Ta Alhamis, wadda yake ranar Laraba ya kamata mu gabatar da darasin, amma saboda wani uzuri sai muka yi shifting to wannan rana ta Alhamis. Yau da Alhamis 3 ko kuma 8 ga watan Rabi'u Thani na shekara hijira 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 na shekara ta 2022, wanda yake ba karatu ne kamar yadda aka saba ba, matsala ce wanda muka ce za mu yi bayani a kanta, za mu walwale ta a bisa wani darasi da muka yi a cikin littafin fiƙihu wanda ake kira suna Askari, wanda a sanadiyar wannan darasin da bayanan da muka yi wasu suka ɗanyi maganguna haka akan matsalar da aka gani kamar bai kamata ana challenging ra'ayin da aka gani a cikin fiƙihu ba, wanda yake ilimi kuma dukansa dai bincike ne kuma ƙaruwa ne, kuma da yawa na gaba ya bar mu na baya wani abu, abin da zai faɗa ko abin da zai ce ko inda zai aje kayansa. So wannan dai ba wani abu ne mai nauyi ba da an fahimta, matsala ce just ta bincike. Wannan ba wata matsala ba ce, matsalar da muka karanta cewa shin a cikin littafin fiqhun Malikiya Askari mun karanta cewa mace mai ciki tana haila, kuma mun karanta hukunce-hukuncen da aka basuwa in cikin ta wata 3 ne za ta yi kwana 15, in wata 6 ne za ta yi kwana 20, in wata nawa ne za ta yi kwana kaza. Sai wajen conclusion da muka ce mace ba ta mai ciki ba ta haila, wannan shine raji a wurinmu. To cewa ba ta yin shi ne ɗan kawo magunguna. Gaskiya magana, yadda lamarin yake, ya kamata mutane su fahimci su bambanta tsakanin abubuwa guda biyu. Ba cewa aka yi mace mai ciki jini bai hito mata ba, a'a, jini yakan iya hito mace mai ciki, amma abinda muka ce ko da ya hito ba a kiransa haila, ba a kiransa jinin haila, amma jini yana hito mace mai ciki, an saba ganin wannan, amma dai ba a kiransa jinin haila. Shi jinin haila daban yake. Jinin haila ana yin shi in babu ciki. Saboda haka ma cikin sai Allah ya sa ya ciki ya zama alama ga cewa haila ba ta zuwa, ko kuma yin haila ta zama alama ga cewa babu ciki, kamar yadda Imam Ahmad ya faɗa cewa Allah ya sanya ai ita haila baratun rahim, abu ne wanda ke nuna alhamdulillah mace ta kuɓuta, ba ta da ciki. Saboda haka aka cewa in ta yi idda sau uku, kaga ta yi haila sau uku, har ta yi haila ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, ai ya nuna babu ciki. Da akwai cikin da watan zai share, ba za a san a gan shi ba, za a ciki. To saboda haka in ta yi wannan, kaga abun nasa ya ɗauke. Saboda haka da mun tsaya mun fahimta, matsala kawai mai sauƙi ce. Ba jini akwai fito mata ba, in ya fito mata dai ba a cewa jinin haila ba, ba haila ba. Amma na ɗan tattaro muku wani abu abinda malamai suka faɗa a irin wannan. Wannan matsala saɓani ne tsakanin malamai tun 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 tuni, ba wai yanzu ba. Kuma da mutane su masu karatu Malikiya sun duba cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, da sun ga matsalar. Ibn Hajar, Ibn Rushd ya kawo matsalar ƙarara a ciki, bar shi ma ya liƙa ta zuwa ga wasu malaman Romawa, su ne asalin wannan matsala, kuma irin su Galenus ya ce su ne ma asalin wannan matsala, daga cikin likitancinsu aka gano waɗannan jinai da ke fita ga mace. Kaga sai suka tsaya kusa-kusa haka ga irin waɗannan. Wannan matsala malamai sun yi saɓani tun daga salaf, magabata na nesa. Misali, a masabar Malikiya, Wadda muke magana a kanta, da kuma Shafi'iyya, da wata ruwaya daga Hanabila an Imam Ahmad, sannan kuma da wasu jama'a daga cikin salaf, wadda yake kuma a Ibn Taymiyya ita ya zaɓa ita wannan matsala ɗin, da Ibn Taymiyya da Usaimin sun zaɓi cewa mace mai ciki tana iya yin haila. Mace mai ciki tana iya yin haila, ko kuma ga namun istilahi mace mai ciki tana ganin jini, amma dai su sun ce tana iya ganin haila, ko kuma mun ce tana iya ganin jini dai. Mun gane bambancin ko? Su kuma sun ga ce tana haila. A wannan kuma ita ce abin da Ibn al-Qayyim almajirinsa ya zaɓa, da kuma a Usaimin, da Sheikh Usaimin. Wannan abin da suka zaɓa kenan akan wannan matsala, cewa lalle lalle mace mai ciki tana iya ganin jini. Saboda haka ma'ana maganar su, mace mai ciki tana iya haila. Sannan wasu jama'a na biyu suka ce a'a, ba shakka mace mai ciki tana iya ganin mai jini a lokacin da take da ciki, wannan babu shakka a kansa. Sai dai cewa a ce mishi jinin haila ne, to wannan yana neman dalili, yana neman dalili ko nassi ko ijma'i cewa ai lalle wannan jinin da ta gani shine me jinin haila ne. Su ba shakka ana gani, kamar mu ke ba shakka tana ganin jini, mun yadda, amma a ce mishi jinin haila to yana neman dalili a ce haila ne, yana neman hujja, yana neman dalili mai ƙarfi wanda ke nuna ga cewa wannan jinin na implantation bleeding, kamar yadda likitoci ke kira shi implantation bleeding, muna neman hujja ga cewa haila. Hujja ita kuma ita ce aka rasa. Mun ji ɓangare na biyu ko? Sai ɓangare na uku, su ne Hanafiya, suka ce san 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 mace ba ta haila inda tana da ciki. San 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 mace ba ta inda tana da ciki to ba ta haila san san. In ma an ga wani jini gare ta, to just jini ne kawai na damu fasad, wata jini dai ne kawai da rashin lafiya ko wata illa ko wani abu, kawai zai je ta ne magani. Su haka suka ci. To yanzu magana nawa muka samu cikin wannan matsala? Magana uku. Maganar malaman farko, Malikiya, Shafi'iya, da ruwaya ta Hanabila da Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim da Usaimin, har da Bin Baz. Abin da Bin Baz ya ce da cewa ba jini ba ne, ba jinin haila ba ne, saboda haka tana sallah, tana azumi, tana komai da komai. Ko Usaimin yana da wata ruwaya, duk da aka kawo shi da yana ciki, yana da wata ruwaya ba jinin haila ba ne. Kaga dai waɗannan masu yawan gaske sun tafi ga cewa jinin haila ne. Sannan magana ta biyu suka ce a'a, lalle nan ba shakka jini na fitowar mace in tana ciki, ba shakka wannan ba mai shakka, amma cewa yana jinin haila ne, to yana neman dalili, yana neman a kawo dalili. Su na uku suka ce kwata-kwata ba ta yi haila, in ma an ga jinin to jinin ɓanna ne. Kaga kamar suna tare da dalili. Mun gane ko? Dan ko sun ce in ma an ga jinin to jinin illa ne, in ma an gan shi ɗin to jini ne na illa, bai hana ta sallah, bai hana ta komi da komi, tana tsarki, tana cikin hayyacinsa. To wannan shine a saɓanin da malamai suka yi. An yi ruwaya daga Aisha, amma ruwayat Aisha an ruwaito ruwaya biyu gare ta. Ruwayar farko ta ce mai ciki tana haila, saboda haka in ta ga hailat, in ta zo mata sai ta bar sallah, sai abun ya ɗauke sannan ta je ta yi wanka.
A wata ruwaya ta biyu kuma ta tanta Aisha ta ce ba ta haila. In ta ga jinin tana da ciki, kawai ta ci gaba da abubuwanta, ta yi sallarta, ta yi mine. Mun gane ko? To kaga wannan mafiya shine kolin abin da aka dogara gare shi. Ruwaya Aisha, to ruwaya tana da Aisha kanta tana da ruwaya guda biyu. Ana yi, tana yi, ba ta yi. Shine ruwayar. To Allah subhanahu wataala ya ce misali ga dalilan da suka dogara gare su. Allah ya ce wa ulatil ahmal ajaluhunna an yadana hamlahunna. Allah ya ce masu cikakka abin da ajalinsu shine su haifi cikinsu. Kaga ashe lura da wannan, da akwai wani ajali, da akwai jini da Allah zai ce in suka yi jini uku, amma da yana ciki ya san ba su jini, sai ce ajaluhunna an yadana hamlahunna, abin da ajalin iddarsu shine su haihu. To kaga da akwai wani ajalin ba haihuwa ba, da suna jinin, sai ce in sun yi jini uku shikenan. Tunda kaga wata 9 ba suke mai ciki, wata 9, wata 10 ko, amma ita kuwa ga wata duk sai ta yi. To kaga wata 3 ta gama haila, ana cewa sai ta yi wata 9 ko 10 ta yi wata gama iddata. Ko ba ku fahimci wanda aka ce ba?
Malam, kai wanne za a ɗauka?
Ai ba mu kai can ba ne. Ai bayani ne muke.
Na Aisha da kace.
Ai bayani ne muke yanzu duka. Bayani ne muke. Bayani ne muke, ka gane ko? To kaga da an sa idda ta zama salatu aqra, da yi tsarki guda uku shikenan ta hita daga wannan, amma aka ce sai ta haihu saboda jinin bai zuwa na haila. Da yana zuwa ya yi mata sauƙi, kuma Allah zai sauka mata ce ta yi jini uku kawai ya isa. Da ma kaga ai ba a la tuda hamil hatta tada. Mai ciki ba za a sake ta ba sai me? Sai ta haihu, sai ta haifi jinin, sai ta haifi jinjirinta. In ta haihu kuma shi ke da alhamdulillah. Sannan Abdullahi bin Umar ai ya saki matar shi ko? Ya saki matar shi, da ya saki matar shi tana cikin haila. Da amma ba a sakin mace cikin haila ko? Da Umar ya je ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce murhu fal yuraji'ha, ka hore shi ya mayar da matan nan ta tashi. Yace in ya mai da ita wannan, in yana so in ta ƙara haila, in yana so ya sake ta, tsallaka Tehran aw hamila, ka sake ta tana da tsarki ko tana da ciki. Kaga ashe lokacin da ake saki wani lokaci, lokacin da mace ba ta haila ko kuma lokacin da tana da ciki. In tana ciki tana haila? Ba ta da haila. In tana da tsarki tana da haila? Ba ta da haila. To sai ka sake ta ba ta haila. In ka sake ta ciki ba ta haila. In ka sake ta lokacin da ba ta haila, shikenan saki yayi. To sai nuna mana ashe kaga ba a haila misali cikin ciki a lokacin da ake ciki. To da sauran wasu bayanai da suka cizgo, misali sai bayanan lajana wadda su ma suka yi fatawa a kanka. Lajana da'ima lil-ifta wal buhus al-ilmiya, lil-buhus al-ilmiya wal ifta wad da'wa. Wannan lajana su kan sun yi zauna, sun yi matsaya guda kan cewa lalle mace mai ciki ba ta haila. Mace mai ciki ba ta haila, inda ta ga wani jini, to jini ne dai kawai. Wanda suka zauna akwai na'ibur, akwai ra'is da na'ibur ra'is. Akwai misali ga sunayensu. Akwai shi Bin Baz, shi ne ar-ra'is, shi ne shugaba.
Akwai kuma a'ba na wannan lajana kamar su Abdullah bin Ga'ud yana cikinsu, sannan akwai Abdurrazzaq Afifi yana ciki. To sai wannan shugaba sun zauna sun yi fatawa matsaya guda cewa lalle mai ciki ba a ce ba ta ganin jini ba, ba a faɗa ba. Mai ciki tana iya ganin jini, amma ba a ce mai jinin haila sai da hujja, kuma babu ta. Bayan lajina haka su ma Darul Ifta Ilmasariya su ma haka suka yi fatawa da cewa lalle mace mai ciki ba ta haila. Mace mai ciki ba ta haila. Da tana da haila kaga kuma da tana haila ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce asabaya aw qas ba, ba zai ce la tuda hamilin hatta qaba, da ba zai ce ba za a taki mai ciki sai ta haihu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga musu kawai a bari in ta yi haila guda, tunda ai tana ciki, in ta yi haila guda shikenan kowa ya je abin da yake so. Amma Annabi ya ga musu san san sai ta haihu, saboda mutum ba zai shayar da ruwansa ga gonar wani ba, ko? Amma in ta haihu shi kenan. Su kaga matsalar ba ta yanzu ba ce, sannan ba magana guda akwai ba. Bale wani ya ce ba a magana ba a challenge. Sannan likitanci ya tabbatar da cewa, likitanci na zamani ya tabbatar da cewa lalle wannan bleeding da mace take yi bai nasa nasaba da mahaifar ko kuma juyayin shi yaro jinjirin da yake cikin mahaifa ko bakin mahaifa ne. Shi ke kosin waɗannan abubuwa na zubar jini haka a hankali a hankali kaɗan kaɗan. Su kaga tunda abu ga abu waye ba a magana gaibu kai waye. Sannan da tunda addini ne ya tsara komi da komi yadda aka gwada ma ga yadda za ka yi tsarki da yadda za ka yi kaza ba. Na ciki ya yi muhimmanci a gwada maka cewa ai mace tana haila in tana da ciki, to sai ba a gwada maka ba. Saboda haka abun kawai ƙarin bayani ba cewa an kai jinin bai fita ba, jini yana fita, amma cewa na haila ne to yana neman hujja, kuma ba a same ta ba haya aya ko hadisi ko kuma me ijma'in malamai, kuma babu shi. Kamar yadda ke ji cewa an yi saɓani yanzu, mun gaya ma an yi saɓani har sau. Saboda haka kana iya ka ambaci naka, mu kuma sai mu ambaci namu. Ai mun gane ko? Wannan nan ne muka tsaya. Mace mai ciki dai ba mu ce ba ta ganin jini ba, tana ganin jini, amma ba a ce mishi jinin haila. Jinin ciwo ne. Likita gynecologist da sauransu suna da abin da za su faɗa a wannan sha'ani. In ya dame ta, ta je asibiti ta nemi fatawa wurinsu su magance mata wannan matsala. Amma dai ba a ce ta bar sallah ba, balantana azumi, balantana wasu abubuwa, komai za ta yi. Don mi? Dan ba jinin haila ba ne. Mun gane ko? Akwai jini ne guda uku: jinin haila da jinin nifasi, sai jinin istihara. Shi kuma wannan na ciwo ne, shi bai hana sallah, bai hana addini. Mun gane? Ba haka ma wannan bai hana sallah, bai hana komai, shi ma na ciwo ne. Wannan shi na kace ne. Eh, ina kai tambaya.
Na Aisha.
Eh.
Ana yi ba a yi.
Eh, haka aka ruwaito ruwaya biyu. Amma ba a yi ya fi ƙarfi.
Na.
Saboda wannan abu ne koyayye. Wannan shi ne. Na. Shi kenan. Eh, an gane ko? Da wannan shi ne. Wannan kawai shi ne ƙarin bayani a cikin matsala ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.